Sunanka kafiri kamar wanda bai yadda da duka ba. An gane ko? Domin shi a musulunci babu raba kafa, babu yadda da wani sashi da kafirce wani sashi. Duk wanda ya haka sunansa kafiri baki ɗaya. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Sai ce fa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Yanzu za ku ce kun yi imani da shashin littafi ku kafirce wa shashi, ma'ana ku raba kafa. Sai Allah ya ce fa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum, ba komai ba ne sakamakon wanda yake yin hakan daga cikin ku illa khizyun fil hayatid dunya, ba ce sai mun kunyatar da shi a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab, kuma ranar lahira mu mai da shi cikin mafi tsananin azaba, ma'ana dai kafiri ne. Wa wallahu bi ghafilin amma ta'malu. Haka Allah ya ce innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi, an gane ko? Wa yaquluna nu'minu billahi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina adhaban muhina. Innal ladina kafaru billahi wa rusulihi, lalle waɗanda suka kafircewa Allah da manzanninsa, wa yaquluna, kuma suke cewa nu'minu bi ba'd, mu mun yadda da wani ɓangare na rukunnan imani, wa nakfuru bi ba'd, wani ɓangaren kuma ba mu yadda ba. Sai Allah ya ce wa yuriduna an yattakhidhu bayna zalika sabila, so suke su samu wata hanya matsakaiciya, ita ba imani ba, ita ba kafirci ba. Sun yadda da shashi, sun kafirce wa shashi. Sai Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan, waɗannan kafirai ne tsantsa. Kada ma su ruɗe ka, kada ka ji nauyin ce musu kafirai arna, domin haka ka'idar take a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka shi musulunci ko kai duka ko ka bar duka. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Da haka dai malam ya ce ma ja'a fi munkiril qadari, abin da ya zo na bayanin hukunci daga bakin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da waɗanda suka yi musun kaddara ba su yadda da ita ba. To shine mai sharhi Ali Shag ya ce ai min al-wa'id ash-shadid wa nahwi zalika, abin nufi na azaba mai raɗaɗi game da wanda ya aikata haka din, da kuma tanadin narko na balbalin bala'i da ke jiran mai aikata haka a gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Sai ya ce wa qala Sanin abin da ya jawo Allah ya yi maganar zai sa ka fahimci maganar ina ta dosa. To haka hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ma suna da abin da ake kira da sababul wurud, dalilin da yasa annabi ya faɗi maganar. Domin sau da dama wani abu ne ke faruwa sai Allah ya ce ga yadda za a yi, wani abu ne ke faruwa sai manzo Allah ya ce ga hukuncinsa. To sanin wannan dalilin zai taimaka maka ka fahimci ina maganar ta dosa da suwa ake. An gane ko? Da haka wannan hadisi na Abdullahi dan Umar yana da sababul wurud. Asalin hadisin yana cikin Sahih Muslim, kuma akwai ruwayoyi da waɗansu malaman suka fitar bayan Imam Muslim, kamar Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, duk su ma sun fitar da hadisin. Daga Yahya dan Ya'mur qala, Yahya ibn Ya'mur yake cewa kana awwala man takallama bil qadari min al bil basarati Ma'abadun al-Juhani. Farkon wanda ya fara magana akan musun kaddara a tarihin musulunci, founder na ita wannan gurɓatacciyar aƙida ta ƙaryata Ƙur'ani, ta ƙaryata Allah da manzo, farkon wanda ya fara ƙirƙirar ta bil Basara, a garin Basara. Basara yana daga cikin yankunan ƙasar ina? Iraki. An gane ko? To farkon wanda ya fara yin wannan batu da wannan mummuna aƙida shine Ma'abadul Juhani, Ma'bad al-Juhani. To shi Yahya ibn Ya'mur ya ce fantalaktu ana wa Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari, sai ni da Humayd dan Abdullahi al-Himyari Su ma mutanen Basra ne. Yace sai muka taho hajjaini aw mu'tamiraini, da nufin mu zo mu aikin haji ko kuma mu umara. Ma'ana dai tafiya ta kama su suka zo Maka, ko dai da nufin haji ko da nufin umara. Yace fa qulna, a hanyar mu ta tafiya sai muka ce da juna, law laqina ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa sa'alnahu, ina ma a ce mu gamu da wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama mi masa tambaya, amma yaqulu haula'i fil qadari, game da abin da wayancan mutane suke faɗa na musun kaddara. An gane ko? Za mu ji a gaba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab zai faɗa, duk lokacin da fitina ta faru a cikin al'umma, wani ya zo yana tallata wata gurɓatacciyar aƙida, to ba waɗanda ake rugawa a tafi wajensu don a samu mafita sai malamai. Tun zamanin tabi'ai haka abin yake. Idan wani ya zo ya ce kaza ne a addini, wani ya zo ya ce ba haka ba ne, to komawa ake malamai su suke warwarewa. Da haka kun ga waɗannan mutanen tabi'ai ne, ba su ga Annabi ba amma sun ga sahabbai. Da wani ya fara zuwan musu da mummunar aƙida ta musun ƙaddara, sai suka ce bari mu tafi wajen sahabbai mu tambaya. Domin sahabbai su ne malaman al'umma, su suka yi karatu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ya ce sai muka ce ina ma dai mu gamu da wani daga cikin sahabbai da mun tambaye shi. Sai ya ce fa waffaqa Allahu ta'ala lana Abdullahi Ibn Umar dakhilan fil masjidi. Sai Allah ya sa muka yi gaman katari, sai muka tadda Abdullahi dan Umar zaune cikin masallacin harami. An gane ko? Ba dakhilan fil masjidi, yana shirin shiga cikin Ka'aba, cikin masallacin harami. Kawai muka yi kicibis da shi a bakin ƙofar shiga. Yace faktanaftuhu ana wa sahibi Yahya ibn Ya'mur, ya ce ni da abokina, yana nufin Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari, sai muka sa Abdullahi dan Umar a tsakiya muna tafiya da shi. Al-iktinaf shine kai ka tsaya a kafadar dama, wani ya tsaya a kafadar hagu, ku sa wani a tsakiya. Yace sai muka yi wa Abdullahi dan Umar haka, ni ina ɓangaren dama ko hagu, shi kuma abokina yana ɓangaren hagu ko dama. Muka sa Abdullahi dan Umar a tsakiya, muka ci gaba da tafiya muna shiga masallaci tare da shi. Yace fa zanantu, in ji Yahya ibn Ya'mur, ya ce sai na tabbatar da anna sahibi, zanna a nan bi ma'ana aiqana, ya ce sai na tabbatar da cewa lallai sahibi abokina shine Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari, sayakilu al-kalama ilayya, zai banni ni in yi magana, domin mutum ne wanda yake ba mai yawan magana ba, ba mai son yawan magana ba. Da haka sau da dama an za a yi magana zai banni ya ce ni in faɗa. Ya ce to sai na tabbatar da haka za ta faru, da haka ban yi wata wata ba. Fa qultu, sai na ce Aba Abdurrahman, baban Abdurrahman, yana nufin Abdullahi dan Umar, shine Aba Abdurrahman. Yace innahu qad zahara qibalana unasun, haƙiƙa wasu mutane sun bayyana a ɓangaren mu, a garin mu kenan Basara, yaqra'una alqur'ana, ga su da ƙoƙarin karatun Qur'ani, wa yataqaffaruna alilma, kuma ga su da ƙoƙarin neman ilimi, amma kuma tare da haka batattu ne. An gane ko? Yaz'umuna alla qadara, mummuna aqidar su da suka fice da ita shine riya cewa ba kaddara, su suna musun kaddara. Wa annal amra unufun, kuma duk abin da kaga ya faru kawai kicibis ne, inji Bahaushe ya ce mugun gamo, kawai komai yana faruwa ne da ka, babu wani tsari ko gudanarwa ta Ubangiji. Duk abin da kaga ya faru kawai unufun ne, ma'ana musta'anafun, abu ne kawai yake faruwa da ka, babu tsari babu shiri. Faqala, sai Abdullahi dan Umar ya kada baki ya ce, to wannan shine gabar maganar. Kaga duk wannan labarin da wannan kissa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bai kawo ta ba. Kawai yanzu zai gaya mana abin da Abdullahi dan Umar ya ce a gaya musu, amma ba a faɗi yadda labarin yake ba, suwa suka fara wannan aƙida, a wani lokaci, a wani zamani. Wannan ya faru ne a bayan shuɗewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai bayan halifancin Sayyidina Umar ma, bayan halifancin Sayyidina Uthman. Domin duk waɗannan fitintunin ba su faru ba sai a ƙarshen bayan halifancin Uthmanu da halifancin Sayyidina Ali. An gane ko? Domin a wannan lokacin ne aka samu Shi'a ta kafu, a wannan lokacin ne aka samu Khawarijawa suka kafu. To haka nan a wannan lokacin ne aka samu Qadariyya, masu riya cewa babu kaddara. An gane ko? Su ne waɗannan ɗin.
To shine ya ce faqala, sai Abdullahi dan Umar ya ce idza laqita ulaika, ya ce idan ka gamu da waɗannan mutane masu cewa ba kaddara, fa akhbirhum, ka ba su labari, anni minhum bari'un, babu ni babu su, wa annahum minni bura'a, su ma babu su babu ni. An gani ko? Ma'ana mun raba gari. To in a ce musulmai ne, Abdullahi dan Umar zai ce babu shi babu su? Yace wallazi yahlifu bihi Abdullahi Ibn Umar, shi Yahya ibn Ya'mur ya ce na rantse da wanda Abdullahi dan Umar yake rantsewa da shi, shine Allah. Yace law anna li ahadihim misla Uhudin zahaban, da a ce ɗayan su zai mallaki dukiyar da ta kai girman dutsen Uhudu a cure ta gangariyar zinare, wanda shine mafi kima da darajar kuɗi, fa anfaqahu fi sabilillahi, ya kashe wannan kuɗin wajen taimakon addinin Allah, gina masallatai ne, gina makarantu ne, ciyar da marayu ne, duk yayi wannan hidimar. Abdullahi dan Umar ya ce ma qabilallahu minhu, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Saboda sharaɗin Allah ya karɓi wani aikin ka in kayi, sai farko tukuna ka fara zama wa musulmi. Duk sadakar kafiri Allah baya so, ba zai karɓa ba, aikin banza ce. Da haka Abdullahi dan Umar yana rantsewa yana nanatawa. Wannan maganganun za ku ga da yawa a yau mutane mu tsoron faɗarsu ake yi, amma haka shine musuluncin asali. Lalacewar musulmi ce yau ta kai suna jin nauyin su ce da wanda Allah da manzansa suka ce kafiri kafiri. Idan tausayi ne, kafi Allah tausayi? Idan son zaman lafiya ne, kafi Allah zaman lafiya? Amma haka addinin yake. Shi yasa Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, ku faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku, faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya yadda, wa man sha'a falyakfur, wanda bai ga dama ba kar ya yadda. Gwanda ka faɗa wa mutane gaskiya, duk zafin da za su ji ta yi musu a ranar lahira kai ka kuɓuta a wajen Allah. A ranar lahira ba su isa su ce kai ne baka gaya musu gaskiya ba. A duniya ne in an gaya maka gaskiya ta yi maka zafi, in kana da rabo sai ka gane sai ka yi amfani da ita. Amma in aka bari sai an je lahira, to a can dai ba a faɗa gaskiya, kuma in an gaya maka ma ba za ta yi maka amfani ba. A duniya ne take amfani. Amma akwai mutanen da su in ana faɗa irin waɗannan abubuwa na asalin addini na aƙida, ko kun fiye tashin hankali, ai kowa kabarinsa daban, ayi shiru ayi shiru. Manzo Allah haka yi ta gaya wa mutane, ba abin da ba a gaya masa ba, yana tada hankali, yana raba maza da mata, yana raba iyaye da ƴaƴa, yana kaza yana kaza, yana zagin iyayen gijinsu, ba sharrin da ba su yi wa annabi ba. Kawai dan ya ce da su ba a yi wa Allah kishiya, duk abin da ke haƙƙi ne na Allah ba a haɗa shi da kowa, shine fa laifin. Shine Allah ya ce zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil qadir. Matsalar ku ko in dai za a yi wa Allah kishiya to a zauna lafiya ba matsala, amma in dai za a ce Allah shi kaɗai ne to hankalinku ya daina kwanciya. Ubangiji yana gaya wa kafirai da waɗanda suke biye musu. Wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Matsalar kafirai da wanjinsu da ƴan koransu, in dai an ce Allah shi kaɗai ne to tashin hankali ya faru. Amma yanzu da mutum zai zo ya ta cewa shehu yana kaza, shehu yana kaza, ya ta tara masa abubuwan da Allah ake wa, to wannan masoyin annabi ne, ba matsala. Amma ba a yi wa shehu kaza, Allah ake wa, to anan sai kaga ina dan me, kuma haka zai ce maka shi masoyin Allah ne. Allah ya sa mu dace. To da haka dai yana daga cikin aƙidar musulunci, duk wanda yake kafiri to dole ne a tabbatar masa da kafircinsa, in ya ji haushi ya musulunta. Shakka akan kafircin kafiri shi ma kafirci ne, domin ƙaryata Allah ne. Yanzu duk wanda yake jin wanda ya yarda da rukunnan musulunci cikin rukunnan imani cikin shida, ya yarda da biyar, sai kake jin bari ka ɗaga masa kafa, ai musulmi ne. To yanzu fa kai kana jin gwanda ku zauna lafiya da shi akan ku zauna lafiya da annabi. Ka gwammace shi kai ya fushi, amma annabi ya fushi da kai. Domin annabi ya ce kafiri ne. Abdullahi dan Umar yana rantsewa ya ce wallahi annabi ya ce wanda bai yadda da kaddara ba duk ibadar da zai wa Allah, Allah baya so. To kuma ba wai sai kaddara kadai ba, haka da a ce a wajen ashhadu anna muhammadar rasulullah ya samu matsala, Ko a imanu bil mala'ika, ko a imanu bil rusuli, ko a imanu bil kutubi. Domin duk rukunan ɗaya ne, duk wanda ka samu matsala a shi to ya rushe maka sauran. An gane ko? Abdullahi dan Umar ya ce hatta yu'mina bil qadari, har sai in yayi imani da kaddara. To shine sannan sai Abdullahi dan Umar shi ma ya rawaito yadda zancen yake, ya kawo hadisin bainama nahnu julusin, zuwan mala'ika Jibrilu da tambayar da yawa annabi akan rukunnan musulunci da kuma rukunnan imani, wanda a cikin su an ambaci kaddara. Kaga Qur'ani ya raba tsakanin biyar ɗin da na shidan shine kaddara, amma hadisi da ya zo kuma sai ya me? Sai ya haɗe. Abinda ake so kai ma a Qur'ani ka ɗebo biyar ɗin a can, ka ɗauko ɗayan a can, sai ka rinka haɗawa. Mun yi bayani akan yadda ayoyi suka zo da biyar biyar ɗin, amma suka ware ɗai ɗai ɗin. Me hikimar ware ɗayan? Malamai suka ce saboda imani da ƙaddara mutane da yawa sun fi samun matsala a nan. Yana daga inda musulmi suka fi zamewa a rukunnan imani a babin ƙaddara. Ba kowa ke ɗaukar ƙaddara ba. Da yawan wanda suka shiga bin bokaye, matsalar imani da ƙaddara ce ta ja musu. Da yawan wanda zaka ga ya haɗi ransa ya mutu saboda wani musiba ta same shi, matsalar imani da ƙaddara ce, a nan ya samu matsala. Da yawan mutumin da zaka ga wata musiba ta same shi, ya yanke jiki ya faɗi, shashin jiki ya shanye, ko zuciya ta buga, matsalar imani da ƙaddara ne, a nan aka samu matsala. Idan mutum ya yadda da ƙaddara, zuciyarsa ta karɓi imani da ƙaddara, to babu wani nauyin musiba da zai sauka a jikinsa wanda jikin ba zai ɗauka ba. Duk girman musiba in ta same ka sai ka ɗauka. Shi yasa zaka ga wanda ya fi ka imani da ƙaddara, musibar da ta gigita ka ta hana ka bacci, shi in an gaya masa ita ta same shi sai ya dariya, saboda shi zuciyarsa ta kai ya ɗauki wannan. Shi yasa zaka ga bayin Allah na ƙwarai wanda imaninsu da ƙaddara ya kai gejin da ake so, lokacin da kowa ya firgita, su a lokacin suke cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban abin misali. Sahabbai suke cewa idan bala'i yayi bala'i muka gigice, to sai mu dawo bayan annabi mu fake, saboda abin da yake firgita mu shi baya firgita shi. Saboda me? Saboda malejin imaninsa da kaddara ya kai inda ake so. To wannan shine abin da ake so mu kwatanta. An gane ko? Wa qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce, wallazi nafsu Ibn Umar biyadihi, na rantse da wanda ran Abdullahi dan Umar yake hannunsa, shine wa? Allah. Kaga a nan ma akwai tabbatarwa da Allah sifa ta hannu, kuma da tabbatar da cewa duk rawukan bayi a hannun wa yake? Allah. Da haka kada wani ya maka barazana zai kashe ka ka tsorata, magana banza ce. Ransa ba, ranka ba a hannunsa yake ba, a hannun Allah yake. Shi ma nasan ba a hannunsa yake ba, a hannun Allah yake. Duk rawukan bayi a hannun Allah yake. Sai ya ga dama rai yake mutuwa. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Ba wata rai da ta isa ta mutu sai da izinin Allah, saboda rawukan a hannunsa suke. An gane ko? To da haka sahabbai sukan rantse su ce mun rantse da wanda ran muke hannunsa, suna nufin Allah. Kaga sun tabbatar masa da hannu, hannun da ya dace da shi, sannan kuma sun tabbatar da cewa rawukan bayi a hannun wake? A hannun Allah. Abdullahi dan Umar ya ce law kana li ahadihim mislu Uhudin zahaban, da a ce ɗayan su yana da kwatankwacin dutsen Uhud na dukiya ta zinariya, thumma anfaqahu fi sabilillahi, sannan ya ciyar da ita wajen hidimar addinin Allah, ma qabilahu Allahu minhu, Allah ba zai karɓa ba, hatta yu'mina bil qadari, sai ya dawo yayi imani da kaddara, ma'ana sai ya fara zama musulmi. To kaga da wannan zaka gane yanzu da kafiri zai zo ya ta sallah, sallarsa ba za ta yi masa amfani ba. Da kafiri zai ta sadaka, sadakarsa ba za ta yi masa amfani ba. Domin menene asalin abin da zai fara yi kafin yayi wannan? Shine shiga musulunci. Kan kai sallah sai ka fara shiga musulunci, kan kai azumi sai ka fara shiga musulunci, kan kai aikin haji sai ka fara shiga musulunci. Matukar baka zama musulmi ba ko kai waɗannan ba su da amfani. To ashe kenan in muna da hankali da tunani, musuluncin mu shine kashin bayan rayuwar mu, shine jarin mu, shi yafi zama mafi mahimmanci na mu yi tattalin sa, domin sai da shi ne Allah zai karɓi komai da kake yi. In ba ka da shi duk abin da kai a banza ne. An gane ko? Domin Allah ya ce wa man yartadda minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya rida ya ba addini daga cikin ku, to wannan aikin sa tun a duniya ya lalace. Magana ya aje lahira a karɓa aikin sa ma bai taso ba, bai da aiki ne. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun.
Allah ya ce har annabawa in sun shirka ayyukan su ɓaci za su. Ashe wanda ba annabi ba ma in yi shirka Allah ba zai bar shi ba. Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Fiyayyen annabawa ma cikamakin manzanni, Allah ya ce mun maka wahayi, wa ila allazina min qablika, mun ma wanda suka gabace kama na sauran, la in asharakta, ko kai shirka, la yahbatanna amaluka, sai aikin ka ya lalace. Kuma Allah baya faɗa baya cikawa. Wallahu yaqulu al-haq, qawluhu al-haq, qala al-haqq wal haqq fal haqq wal haqq aqul. Haka Allah baya faɗa baya cikawa. Duk matsayin mai matsayi, duk darajar mai daraja, duk girman mai girma, da zai yi shirka sai Allah ya lalata aikinsa. Ko annabi ne mursali, ko mala'ika ne muqarrabi, ko yana cikin ulul azmi min rusul, kai ko da biyayyen annaba ne cikamakin manzanni, in dai yin shirka Allah ya ce sai na bata aikinsa. Da haka wannan kaɗai ya sai nuna maka haɗari da asara da taɓewar duk wanda yake shirka, domin duk abin da yake da sunan addini in ma ingantacce ne to ɓatacce ne. Ballantana zai wahala ka samu mutum yana shirka kuma yana aiki na ƙwarai. An gane ko? Zai wahala ka ga mutum mushriki kuma yana aiki da ƙwarai. In dai shirka ta riga ta shiga jikinka, kamar abin nan ne, sankara ce. An gane ko? Ma'ana sarfan, me ake ce masa ma da turanci? Kansa. Kamar kansa ce. Ba yadda za a yi kansa ta shiga jiki kuma ta bar jikin ya zauna lafiya, ba zai yi ba. In dai shirka ta shiga jikin mutum, to sai ta lalata sallarsa, sai kaga yana sallah gurgur bai iya ba, sai ta lalata azuminsa, sai ta lalata biyayyarsa ga annabi, sai kaga ya saki annabi ya koma wani shirme, saboda mai matsalar shirka. Allah ya tsare mu.
Amin.
Sheikh Muhammad Abdul Wahab ya ce thumma stadalla bi qaulin nabi, sannan sai Abdullahi dan Umar ya kafa hujja da maganar annabi, domin maganar annabi ita ce ƙarshen hujja in ka cire maganar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu, shi imani, da Jibril ya tambaye shi fa akhbirni anil iman, ba ni labari game da rukunnan imani. Sai manzo Allah ya ce al-imanu, shi rukunnan imani, an tu'mina billahi, na farko ka ba da gaskiya da Allah, wa mala'ikatihi, ka ba da gaskiya da mala'iku, kaga rukuni na biyu kenan, wa kutubihi, ka yadda da littattafan Allah duka, kar ka kafircewa kowanne, wa rusulihi, ka yadda da manzannin Allah duka, kar ka bambance, wal yawmil akhir, kuma ka yadda da ranar lahira. Ba biyar ba kenan. Sannan wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, ka yadda da kaddara kyakkyawa ko mummuna. Ku lura ko a wannan hadisin an ambato rukunnan imani, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, sannan aka ce wa tu'mina bil qadari, ma'ana da aka zo kan kaddara sai aka sake maimaita fi'ilin wa tu'mina. Amma a sauran tunda aka faɗi na ɗaya sai aka yi ta adafi, an tu'mina billahi, ba a ce kuma wa tu'mina bi mala'ikatihi ba, wa tu'mina bi kutubihi, wa tu'mina bi rusulihi, wa tu'mina bil yawmil akhir, ba a maimaita wa tu'mina ba, sai da aka zo akan kaddara sai aka maimaita sai aka ce wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To me hikimar haka? Shine malamai suka ce saboda hadarin kaddara da zamiyar da mutane suke da ita a mafi yawan babin imani da kaddara. An gane ko? Domin ba wai mu gama garin mutane ba, ko sahabbai da annabi ya gaya musu kaddara sai da ta yi musu nauyi. Da manzo Allah ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, har izuwa ƙarshen hadisi, hadisin Ibn Mas'ud cikin Sahih Muslim. Ma'ana Allah ya gama rubuta komai, duk wani abu da zaka ga yana faruwa a duniya ba da ka yake faruwa ba, Allah ya riga ya gama tsarawa ya rubuta. To shine sahabbai suka yi jum, suka ce ya Rasulullah, idan fa fimal amal. Suka ce ya annabin Allah, to in haka ne dan me muke bata wa kanmu lokaci wajen aiki tunda an gama? Tun kan ka zo duniya in dan wuta ne an rubuta, in dan aljanna ne an rubuta, komai an gama. Suka ce idan fa fimal amal, to dan me za mu rinka aiki tunda an gama? Sai manzo Allah ya ce a'a, kar ku ce haka. I'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku dai ku je ku yi aiki, kowa Allah zai dora shi akan hanyar aikin da ya rubuta masa. Shi yasa sai kaga ayyuka na kafirci, kai in za a kashe ka ba za ka iya ɗaya daga cikin su ba. Yanzu wani da ya sha giya kofi ɗaya gwanda a datsa kansa, ba zai iya ba, ko nawa zai samu. Wani da ya sha jini na mutum ya yi tsafi, gwanda a raba shi da rayuwarsa. Amma wani kuwa in bai wannan ba ma baya iya bacci, sai ya sha giya zai yi bacci.
Sai ya sha jinin mutum, saboda shi a wancan layin aka ɗora shi. Yanzu wani kafirin in duk dukiyar Kano zaka bashi ya shigo ya sallar azahar kaɗai raka'a huɗu, wallahi ba zai iya ba. Shine Allah ya ce wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Da an kira su su sujada ga Allah suna lafiya kalau, amma suka ki. Wasu ma za a ba su kuɗi suka ki, wasu ma kaza suka ki. An gane ko? To amma kai ko yanzu in ka so sai ka kwana kana sallah. Allah ya sauƙaƙa maka ita, domin an halicce ka ne dan ka bi tafarki irin nata ka samu makoma ta masu yinta. Shi yasa sai aka sauƙaƙa maka ita. Yanzu wani ya tashi da asuba, ko kuɗi zaka bashi wallahi ba zai tashi ba, ballantana ya tashi ya sallah. To amma kai ko ba wanda zai baka ko silai 5, ana sanyi ma zaka tashi. Da lokacin asuba ɗin ma yayi sai ka ji baccin ya ɗauke, sai dai kai ta mutsu mutsu akan katifa, amma ba za ka iya baccin ba, saboda Allah ya halicce ka dan ka bauta masa kuma ya sauƙaƙa maka ita bautar. Shi yasa ba ta yi maka wahala, ba ta yi maka nauyi. An gane ko? To da haka dai wannan shine hikima. Da haka imani da kaddara yana da nauyi, amma tare da haka ɗan adam zai iya. Da ba za ka iya ba Allah ba zai ɗora maka ba, domin Allah baya ɗora wa rai sai abin da ya san za ta iya. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha illa wus'aha. Duk abin da kaji Allah ya ce bayi su ya san za su iya. Idan mutum ya ƙi to ganin damar sa ne. Shi yasa in baka yi ba sai Allah ya hukunta ka, dan ya baka damar yin kin yi kai. An gane ko? Da haka duk da cewa imani da kaddara yana da nauyi, amma Allah ya san za mu iya, shi yasa ya ɗora mana. To sannan da aka ce wa tu'mina bil qadari, kai imani da kaddara khairihi wa sharrihi, kyakkyawa da mummuna. Tabbas kaddara akwai kyakkyawa akwai mummuna. To amma kyakkyawar daga Allah ce, mummunar daga gare mu ce. Mu fahimci wannan da kyau. Allah ba a jingina masa mummuna. A'a, Allah komai nasa kyakkyawa ne. Haka manzo Allah yake masa kirari, alkhairu kulluhu bi yadayka wash-sharru laysa ilayka. Duk alheri daga gare ka ne, amma sharri ba daga wajenka ba ne. Wama bikum min ni'matin fa min Allah. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Allah ya ce duk wata ni'ima da kuke da ita daga Allah ta samo asali, shi in gizo muku ita. Amma in cuta ta same ku, bai ce cuta daga Allah ba, in cuta ta same ku kuma gare shi kuke komawa dan ya yaye muku. Ashe kenan cutar ba daga gare shi bace. To amma idan an ce sharri ba daga Allah ba ne, ba ana nufin sharri yana faruwa ba ne ba da ikon Allah ba, a da ikonsa shi ma yake faruwa. Amma shi sharri asalinsa aikin ɗan adam ne ke jawo shi. Shi kuma Allah isarsa da buwayarsa yake ƙaddara shi, domin ba abin da zai faru a duniya ba da izinin Allah ba. Idan kaga sharri ya same ka, kai ka jawo, shi kuma Allah ya ƙaddara. Shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana game da kafirai, wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. In kyakkyawa ta same su sai su ce daga Allah ne. Wa in tusibuhum sayyi'atun, idan kuma mummuna ta same su yaqulu hadhihi min indik, sai su ce annabi ne ya jawo. Sai Allah ya ce qul kullum min indillah, ka ce duka daga Allah ne. Abin nufi kaddarawar faruwar su duka daga Allah ne. Famali haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha, me ya samu waɗannan mutanen ba sa gane zance? To sai ga Allah zai faɗi yadda abin yake, sai ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Amma ka sani duk abin da ya same ka na alkhairi wannan daga Allah ne, domin ɗan adam duk dabararsa duk iyawarsa bai isa ya jawo kansa alheri ba. Alheri tsantsagwaron falala Allah ce. Yanzu idan lafiya kake da ita sai kake ganin ai dabarar ka ce ta baka lafiya, to ina ma kake da dabarar? Ballan hatana hatta baka. In kuɗi ka samu sai kake ganin iya neman ka ne, yo ina ma zancen iya nema. In mulki ka ci sai ka ga iya kulle kullen ka ne, yo yaushe kake da wani iya kulle kulle? Baka da shi. In Allah ya zara hannunsa daga gare ka, kai ba komai ba ne, fanko ne kai, baka ma kai ka zama fankon ba. Domin ba dan ya samar da kai ba, ina zancen dabara. Ka kalli da yawa daga cikin mutane wanda sun fika komai, wani ɗan sarauta ne amma an raba shi da hankali, mahaukaci ne. Da haka ka fi shi, ba wai ka fi shi asali ba, amma ka fi shi zama mutum. Saboda kawai shi gwangwaran jikin ne amma babu injin, an cire injin.
Kamar mota ce, ga kyan body amma ba inji. Ina maganar mota? Ba mota. Wai shakulatan ɓangaro angulu ta ga garowar mota. Ai ba mota. Ai mutum ba hankali babu mutum. Mutum ba lafiya babu mutum. Mutum ba imani babu mutum. To duk waɗannan gatan da kake jin ka zama wani da su, to ai Allah ya maka. In ya cire su, kai me? Ba komai ba ne ba kai. Shi yasa ɗan adam bai isa ya zama ba sai da Allah. Shi ya samar da shi, kuma duk wani abu da kaga yana da shi, shi yake bashi. Shi yasa kar ka ruɗu da kanka, kar ka ruɗu da wani, ka dogara kawai da Allah. An gane ko? To amma ɗan adam bisa ga son zuciyarsa yakan yi wa kansa abubuwan da yawa da inda za a yi masa hisabinsu, to ba inda zai ji. Allah ya baka rai, ya baka lafiya, ya baka wadata, duk dan kai masa bauta, amma sai ka ƙi bauta. Kaga yanzu ka jawo me? Ka jawo kanka matsala. Domin a ƙa'ida idan aka ce maka wane ga abu kaza dan kai kaza, sai baka yi ba, sai a ban ma, sai a yi me? Sai a ƙwace. To Allah ya baka rai, ya baka lafiya, ya baka wadata, ya maka kaza, ya maka kaza dan kai masa bauta, sai ka ƙi. Ana nan sai ya ɗauke lafiyar. Yanzu kaga ya biyo ka da musiba ko? To amma waye ja? Kai. Da haka asalin ƙwace maka lafiya ba Allah ne ya ƙwace maka ba, me zai da ita? Daman taka ce, dan kai ya halicce ta, amma kai ka ja ya ƙwace. Allah ya baka wadata, ya baka kaza, ya baka kaza, ya ce kai zakka, sai ka ki, sai ya haɗa ka da karayar arziki. Yanzu wa ya karya wani? Kai ka karya kanka, domin kai kai abin da za a karya ka. Shi Allah kawai hukunci yayi maka da abin da ka aikata. To shi yasa kai kiyasi akan haka, duk wata matsala da ta samu ɗan adam shi ya jawo kansa. Shi yasa Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi. Awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Da haka barna ku kuke jawo kanku. An gane ko? To da haka mu gane wannan. Alheri falala ce daga Allah, amma sharri ayyukanmu suke jawo mana. Domin ka'idar Allah, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In kana cikin wadata, Allah baya talauta ka sai in kai ka jawo. In kana da lafiya, Allah baya dora maka rashin lafiya sai in kai ka jawo. In kana cikin farin ciki, Allah baya jifanka da bakin ciki da damuwa sai in kai ka jawo. Duk lokacin da kaga kana zaune lafiya, kana cikin wani kyakkyawan yanayi, sai ya canja, to ka tambayi kanka. Shi yasa sahabbai Allah ya musu shaida, in matsala ta same su ba sa wani lalube lalube a nesa, kansu suke bincika. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu hum ya'lamun. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Bayan Allah na gari masu takawa, in matsala ta same su, to sai su dawo su yi wa kansu da kansu bita. To me muke yi wanda muka daina? Ina muka samu matsala? Kana fita kasuwa akan lokaci, kuma ana kasuwancin ba wata matsala, kuma kayan da kake siyarwa din lokacin cinikinsu ne, amma sai kaga kai baka ciniki. To ka tambayi kanka, kila akwai wani abu da kake na alheri ka daina, kila akwai wani laifi da yanzu ka fara yi da ba ka yi. Kai idan ta kai ma kana komai, to kila akwai wata nafila wanda matsayinka na imani yanzu ya kai ka kiyaye ta, amma ka daina kiyayewa. Domin idan matsayinka ya kai a wajen Allah, to ba hisabun farilla yake maka ba, nafila. Kamar yanzu ne da girmanka da mutuncinka a unguwa a ga ka fito ba hula. Mutane sai su fito ba hula, ba wanda ya damu da su, amma liman ba hula, yanzu liman ba hula, ma'ana yanzu girmanka ya wuce kai a ganka ba hula a waje. To ana nan ana nan, in shekaru suka fara kama ka, sai a ce yanzu kuma babu babbar riga. In tafiya ta tafiya, sai a ce babu kuma rawani. Ba ka ganin yadda mutane suke girma a hankali? Da sai kai tafiya ka da jaket da wandon ka, ba da gajeren wando ma sai ka fito unguwarku, waye damu da kai? Amma da ka fara girma, to yanzu ba za ka fito da gajeren wando ba, sai ka fito da cikakken wando da cikakkiyar riga. Tafiya ta fara tafiya, to yanzu kuma sai da hula. Tafiya ta fara tafiya, yanzu sai babbar riga. Tafiya ta fara tafiya, yanzu kuma sai an haɗa da rawani. Tafiya ta ƙara tafiya, yanzu ko da rawanin sai da ƴar kwagiri. Wai girma da wani karin magana da ƴan Daudu suka ce wai girma ƙasa girma sama, inspector da gwaiwa.
Tafiya ta fara tafiya kenan. To da haka ku gane, shine malamai suke cewa hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin. Akwai matsayin da bawa zai kai a wajen Allah. Yanzu ba magana ake a yayi sallah biyar ba a wuni, ya wuce wannan level din. Ba magana ake a yayi missing wata a jam'i ba, an wuce wannan. Sahabbai abin da ake faɗa a labaransu, mutum zai ce maka shekara 40 kad qamatu sala bata taɓa wuce shi ba. A tabi'ai haka zaka ji a ce maka shekara 40 bai taɓa ganin ƙeyar wani ba, sai dai ta liman, sai dai a ga ƙeyarsa. Ana nufin bai taɓa missing ɗin sahun gaba ba, domin kana sahu na biyu to ai kana ganin ƙeyar na gabanka. To shi sai dai a ga ƙeyarsa shekara 40. To waɗannan mutanen sun wuce maganar sallar farilla. Su yanzu in ba su yi walaha ba sai Allah ya taɓa su. Yanzu nan sai kaga mutum ya hau zazzaɓi, saboda me? Walaha ce bai ba. Ma'ana Allah yana yi masa tuni, kai ka wuce wannan fa, saboda ladan da aka tanadan maka a lahira ba na ƙanana ba ne. Da haka kai ma aikinka sai ka jajirce. Abdullahi dan Umar yake ba da labari, ya ce annabi ya kasance duk lokacin da ya sallar asuba yakan juyo ya ce da sahabbai, waye ya mafarki in fassara masa? Ibn Umar ya ce wata rana sai ne mummunan mafarki, mafarkin ya ban tsoro. A mafarkin na ga wai an yi tashin alkiyama, mala'iku sun zo sun kama ni, ɗaya a dama ɗaya a hagu, suka saɓe ni, suka kai ni ƙofar wuta, suka buɗe min na gani, suka nuna min ita na gani, kuma suka dawo suka kwantar da ni suka yi tafiyarsu. To kaga wannan mafarkin a faɗe shi ai akwai ban tsoro. Ibn Umar ya ce sai na ji tsoron in faɗe shi a masallaci a gaban mutane kada fassarar ta zama ba daɗi. Ya ce sai na saɗaɗa na tafi gidan annabi wajen yayata Hafsa, sai na gaya mata. Na ce ke ma kar ki gaya wa annabi ni ne mafarkin, ki ce wani ne ya yi mafarki. Da haka da Nana Hafsa da annabi ya shigo sai take gaya masa wani mutum ya zo ya yi tambaya, kaji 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 wai mafarkin da ya a fassara masa. Sai annabi ya dariya ya ce ai kaninki ne Abdullahi. Ya ce to ki ce da shi ya kwantar da hankalinsa, ba matsala ba ce, sallar dare yake yi ya daina yi kwana biyu. Shine Allah yake nuna masa ya dage. Shi Abdullahi ba na wasa ba ne, wai gwariya ba da magani an sha an mutu, ya ce mu na wasa ne, ba na wasa ba. Ibn Umar ya ce tun daga wannan ranar da aka gaya min haka, yau ina da shekara 60 da wani abu ban taɓa fashin sallar dare ba. Kaga ai mutane na gaba ya gaba. Shi yasa ƴan aljanna a sahabbai da tabi'ai suna da yawa, amma a yanzu sai wani da wani. Yanzu kan kai sai dai a rinƙa rarrashin ka dan Allah ayi biyar ɗin a rana. Ai me yin biyar ɗin ma jarumi ne, ba wai mai zuwa masallaci ba fa, a'a dai an yi sallar biyar ɗin akan lokaci. Amma sahabbai sun wuce wannan. Shi yasa Allah ya ce fullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Yan aljanna a mutanen farko suna da yawa, amma a yan baya sai an zazzaba. Allah ka sa mu a ciki. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Da haka a kaddara akwai sharri akwai alheri. Sharrin shine abin da dan adam ya jawo wa kansa, an gane ko? Shi kuma Allah ya kaddara masa. Sannan duk da haka malamai suka ce sharrin a kaddara a ganin ka ne na dan adam sharri, amma a wajen Allah ba sharri ba ne, alheri ne. Yanzu kai rashin lafiya, kai a wajen ka menene? Sharri ne, abu ne wanda rai baya so. To amma rashin lafiya kuma kankarar zunubi ne fa a gare ka. Idan Allah yana so ya wanke ka ka tafi lahira ba zunubi, in ka zo mutuwa sai ya dora maka jinya. Wannan jinyar da zaka ga mutum yayi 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 sannan ya mutu, to an wanke zunubin sa ne. Da haka in ya je lahira sai ya tafi free of charge. Shi ma rahama ce ta Allah. Kana tafiya kai tuntuɓe ɗan yatsan ka ya fita ko kuma farcen ka ya fita, sharri ne ba za ka so ba, amma manzo Allah ya ce zunubi ake kankare maka. Kamar uba ne ɗaye ba daidai ba ya dake shi, shi yaron yana son wannan? Shi uban da ya dake shi kiyayya ce? Amma menene? Soyayya ce da gyara. To Allah ya fi son mu sama da yadda iyayenmu suke son mu. Mahaifinka zai dake ka dan ya gyara ka, to Allah zai dora maka musiba dan ya ji kanka, dan ya wanke ka daga zunubi, dan ka je lahira salin alin, wai karatun yankan jaki. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu bala'u bil mu'min hatta yamshi ala wajhi al-ardi wa laysa alaihi khati'a. Bala'i ba zai gushe ba yana samun mumini har sai ya zama yana tafiya akan ƙasa wanke babu zunubi. Nana Aisha ta ce wata rana annabi ya shigo ɗaki da fitila a ci balbal, sai kawai iska ta kaɗa sai fitilar ta mutu, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da ake faɗa musiba ta faru ba kenan.
Aisha ta ce sai na ce masa, a mutuwar fitila ma musiba ce? Sai annabi ya ce ai duk abin da zai bata wa mumini rai musiba ce, jarrabawa ce. Allah yana yi maka haka ne dan ya kankare maka wani zunubi ko dan ya ɗaga wata darajarka. To da ka imani da kaddara ba ƙaramin alfalu yake da shi ba ga mai imani, ba ƙaramin alfalu yake da shi ba ga musulmi. Rashin yinsa kuma kafirci ne, raba mutum da imani ne, Allah ya kiyaye mu. Wa an Ubada bin Samit radiyallahu anhu annahu qala libni, Ubadatu dan Samit Allah ya kara masa yadda ya ce da ɗansa, an gane ko? To shi ma wannan hadisin yana da sababin faɗa, sababul wurudi kenan. Shi ɗan Ubada ɗan Samit shine Walid ibn Ubada ibn Samit, Al-Walid ibn Ubada ibn Samit. To shi wannan ɗan yake ba da labari a wata ruwayar wacce Imam Ahmad da Imam Abu Dauda suka fitar a cikin sunan ɗinsu. Yaron yake cewa sani abi, babana ya bani labari. Ƙala ya ce dakaltu ala Ubadata, shi ɗan ya ce na shiga wajen babana wata rana a lokacin wa huwa maridun, yana rashin lafiyar da bai tashi ba, ciwon ajali. Sai ce atakhayalu fihi al-maut, ciwon da ina ganin kamar mutuwa babana zai yi. Da haka wata rana na je duba shi, fa qultu, sai na ce ya abata, ya babana, ausini, kai mun wasiya, wajtahidli, kuma ka tsage mun gaskiya a wasiyar, kakka ragwanta mun, duk abin da ka san daidai ne ka gaya mun shi ko mun zafin sa. Faqala, sai baban nasa Ubada dan Sami, shi sahabi ne, sai ya ce da dan, ajlisuni, to ku kama ni in zauna. Da yana kwance kenan, sai ce to ku kama ni in zauna. Sai suka zaunar da shi. Kala, sai ce ya bunai, ya kai ɗana, innaka lan tajida ta'amal imani, ba za ka taɓa samun ɗanɗanon imani ba, walan tabluga haqiqatal ilmi billahi, kuma ba za ka taɓa kaiwa ka san Allah ba, hatta tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, sai in ka yadda da kaddara kyakkyawarta da mummunarta. Duk abin da ya same ka, ka ɗauka Allah ne ya kaddara, ba daban Allah ya kaddara ba abin ba zai faru ba. Dan ya ce qultu, sai nace ya abata, ya babana, fa kaifa li an a'lama ma khairul qadari wa sharrihi, ta yaya zan iya gane kyakkyawar kaddara da mummuna? Dan ya tambayi uban. Kala, sai uban ya ce ta'alam, ka san annama akhta'aka lam yakul li yusibaka, duk abin da ya same ka to daman ba zai kuskure maka ba. Wa ma asabaka, duk kuma abin da ya same ka, lam yakul li khuti'aka, duk abin da ya kuskure ma ba zai same ka ba, duk abin da kuma ya same ka to ba zai kuskure maka ba. Abin da Bahaushe yake faɗa a taƙaice a cikin salon magana ya ce rabon kwaɗo baya hawa sama. Ma'ana duk yadda kake nesa da ƙaddararka, in dai ƙaddararka ce sai ta cin maka. Yanzu inda a ce akwai rabanka na arziki a bangon duniya, to wallahi sai ya same ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda ƙaddarar ku take neman ku yafi yadda ajalin ku yake neman ku. Yana nufin ƙaddara ta arziki. Dan adam zaka ga yana yawan wahal da kansa akan neman kuɗi, ya faɗa da wani, ya hana idansa bacci, yayi kaza. Ƙwarai ana so ka yi ƙoƙari kar ka zama malalaci, amma ka sani yadda arzikinka yake neman ka yafi yadda ajalinka na mutuwa yake neman ka. Kuma ba wanda ka isa ka kuskurewa. Duk ranar da kaga wane ya mutu, to arzikin da aka ɗiban masa ya gama samu. A ranar inda zai kai dare, da zai yiwu a ce mutum ya wuce ajalinsa, to in ya wuce ajalin bai da abincin ci. Kuma in duk duniya ta taru ta tura masa abinci, wallahi ba zai shiga ba, saboda rabansa ya ƙare. Shi yasa ku lura da kyau, za ku ga akwai mutumin da ajalinsa na cin abinci yake riga ajalinsa na mutuwa ƙarewa. Shi sai ka ji an ce mutum kafin ya mutu kwana 3 an yi an yi a ɗura masa abinci ya ƙi shiga, an yi an yi ai masa allura ta ƙi shiga, an rasa jijiya, to abincinsa ya ƙare kan kwanakinsa su ƙare. Da haka haka zai ƙarasa kwanakin ba ci ba sha sai ya mutu. Wani kuma sai ka ga ajalin nasa yana ƙarewa ne tare da arzikin nasa. Loma ƙarshe da ta shiga cikin sa ita ce ajalinsa. Da haka tare suka ƙare. Yasa zaka ji an ce wani yana shan shayi ya ƙware ya mutu, to shine abincinsa na ƙarshe. Bai isa ya haɗiye shi ba lafiya, daga shi ba zai sake cin wani abu ba. To da ka yadda da wannan sai ka zauna lafiya. Yana daga cikin abin da yake taimakawa wajen amfanin imani da kaddara, zaka zama jarumi, wanda rayuwa tana buƙatar jarumtaka. Ba wata barazana da za ta gigita ka, ka san duk abin da ya same ka daga Allah ne. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ɗaya kenan. Na biyu, ba za ka zama mai zulama ba, zulamar da za ta kai ka rinka zubar da mutuncinka. Domin Domin yana daga cikin abin da ke kai mutane su zubar da mutuncinsu, ya rinka jin cewa sai ya bi wane yadda wanan nan yake so, ko da wannan biyayya za ta kai ga zubar mutunci don ya samu abin hannunsa. A'a, baka da buƙatar sai ka zubar da mutuncinka a wajen wani don ka samu arziki. In rabanka ne, ko yana so ko baya so, sai ya kawo ya baka. To da haka sai ka tafi a sannu a sannu, ka mutunta duk mai mutunci, ka gode wa duk wanda ya maka alheri, amma ka fi gode wa Allah domin shine mai kaddara. Da bai kaddara ba, da ba wanda isa ya baka. In duk duniya ta taru ta baka, in Allah bai baka ba, ba za ta iya baka ba. In duk duniya ta taru ta hana ka, in Allah ya baka, sai an baka. To ka yarda da wannan, sai ka zauna lafiya. Da haka Ubada dan Samit ya sake cewa da ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa. To sai mu dawo cikin littafi. Wannan shine sababin faɗar hadisin. To shine ya ce qala libnihi, Ubadatu dan Samit ya ce da ɗansa, ya bunayya, innaka lan tajida ta'amal imani hatta tu'mi ta'lama annama asabaka lam yakul liyukhti'aka. Ba za ka taɓa jin ɗanɗanon imani ba, ka ji daɗin imani a jikinka ba, har sai ka san cewa duk abin da ya same ka daman ba zai kuskure maka ba. Wa anna ma akhtaka, duk kuma abin da ya kuskure maka, lam yakul liyusibaka, daman ba zai same ka ba. Shi yasa zaka ga wani lokaci mutum ya ta saɓani da tsautsayi, kana barin waje a ce yanzu nan ku suka shigo, ko ba haka ba? Ana gamawa a ce yanzu ka zo, suna gamawa ka zo. To daman Allah bai kaddara za ku haɗu ba. An gane ko? Irin wannan ta sha faruwa sau da dama da mutane, musamman masu yawancin tafiye-tafiye. Zaka ji an ce yanzu nan kuna zuwa waje aka gama fashi da makami, aka gama kidnapping, aka gama kaza. To daman ba Allah bai rubuta maka ba. To kuma yana daga cikin abin da ke sa ka rinka saɓani da baƙar ƙaddara, kiyaye zikiri, addu'ar safiya, addu'ar marece, addu'ar bacci, addu'ar tashi, addu'ar shiga gida, addu'ar fita. Duk wani sharri wanda in an shiga za a tara, in kai addu'a sai ta kawar maka da shi. Duk wani sharrin da in an fito za a gamu da shi, sai addu'ar fitowa sai ta kore maka shi. To shi yasa galibin wanda suka fi fadawa cikin mummunar kaddara masu sakaci da addu'a ne. In an ce addu'a, ana nufin irin ta annabi, ba addu'o'in bid'o'i ba. Sai ka ji ya ce ai an yi ya latifu 199. Ai ba ita annabi ya koyar ba, ita ba za ta hana saukan musiba ba. An yi qul huwallahu 19 kowace da bismillah, daman ba wacce ba bismillah, ai duk da bismillah ta take. Duk firgita jahili ne. Ka dawo zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine mai cin da shi annabi ya gagari duniya. Ba dan adam ɗin da duniya ta ɗana wa tarkon sharri kamar manzon Allah, amma ya tsallake. Saboda me? Saboda wannan ambatan Allah nasa. Kana yadhkurullah ala kulli ahyani, a kowane hali zikiri yake yi. To kaga wannan shi ya bashi tsaro, domin Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, ku tuna da ni in tuna da ku, ku ambace ni in ambace ku. Ma'ana in ka ambaci Allah da zikirin da ya ce ka yi, to shi kuma sai ya baka tsaro da kariya daga abin da ka sani da ma wanda baka sani ba, da sharrin da kake gani da wanda baka gani, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. To wannan shine. To da haka mu kiyaye zikirin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah zai ba mu tsaro, Allah zai ba mu kariya. Ubada dan Sami ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama, farkon abin da Allah ya fara halitta cikin halittu shine alƙalami. Waɗansu malamai suka ce a nan in ka cire al'arshi, banda al'arshi, halittun da suke ƙasan al'arshi, to farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Ina masu cewa annabi Allah ya fara halitta? Wannan ba gaskiya ba ne ba. Manzo Allah da kansa ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta alƙalami. An gane ko? A hadisi ingantacce tabbatacce, ba kama kama ba. Faqala lahu, sai Allah ya ce da alƙalamin, uktub, yi rubutu. Faqala, sai alƙalami ya ce, rabbi wa ma za aktub, ya Ubangiji me zan rubuta? Wannan alƙalamin fa na ƙaddara ne, ba na mutane ba, alƙalamin ƙaddara. Da haka alƙalami yayi magana ya ce ya Ubangiji me zan rubuta? Kaga ku ai ba irin naka ba. Kai yanzu alƙalamin ka in yayi magana, in ka zura a guje ba sai an kamo ka ba. Da haka ba irin naka alƙalamin ake nufi ba, suna ne kawai iri ɗaya, amma ma'anar kowanne da nasa. Duk wani abu da aka ce na Allah, ko da ka ji sunansa ga mutane ko ga halittu, to a sunan aka haɗu, amma a haƙiƙa kowa nasa daban.
Allah yana da hannu, mutane suna da hannu, sauran halittu suna da hannu, amma kowa da nasa. Allah yana da fuska, halittu suna da fuska, amma kowa da nasa. Allah yana fushi, halittu suna fushi, kowa da irin nasa. Allah yana yadda, halittu suna yadda, kowa da irin nasa. Allah yana so, halittu suna so, kowa da irin nasa. Allah yana ki, halitta suna ki, kowa da irin nasa. Bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Shi Allah ba ai kama da shi a komai ba. Tare da haka yana ji, tare da haka yana gani, amma jinsa ba irin namu ba, ganin mu ganinsa ba irin namu ba, subhanahu wata'ala. Haka wannan alƙalami ne na kaddara. Alƙalami yayi magana ya ce, ya Ubangiji, me zan rubuta? Ƙala, sai Allah ya ce da shi, uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma sa'a. Rubuta kaddara komai har zuwa tashin alkiyama. Duk wani abu da zai faru a duniya rubuta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ku alƙalami ya ci gaba da rubutu, ba abin da alƙalami bai rubuta ba. Har wannan zaman da muke a yau, a wannan lokaci, a wannan masallaci, alƙalami ya rubuta. Akwai wanda ba da shi za a fara zaman ba, amma zai zo daga ƙarshe. Akwai wanda bai zo da niyyar karatun ba, amma ya ji ana yi ya zauna. Akwai wanda ya yi yunƙurin ya zo, uzuri zai hana shi. To ba abin da ƙaddara ba ta rubuta ba. Dole sai ka yadda da wannan. Al'amarin Allah ba da ka yake ba, komai a rubuce yake. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Komai Allah ya halicce shi kuma ya kaddara masa kaddara ta farawa da ta karewa, kyakkyawa da mummuna. Sai Ubada dan Sami ya sake cewa, ya bunayya, ya kai ɗana, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, man mata ala ghairi hadha falaysa minni. Duk wanda ya mutu ba akan wannan aqidar ba, ba ni ba shi. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ni ba shi, me yake nufi? Kafiri ne shi. Wannan shine abin da Sufyan ibn Uyayna ya ce, duk hadisin da Annabi ya ce falaysa minni, ba ni ba shi, yana nufin ka kafirta. Saboda in an ce ba ka ba kai ba Annabi, ana nufin shi yana wani ɓangare, kai kana wani ɓangare. To ɓangaren da Annabi yake shine ɓangaren imani, kai kuma ɓangaren da kake kenan ba na imani ba, to na me kenan? Na kafirci, wal iyazu billah. To kaga in wannan kafirci, manzo Allah shi ya kafirta wanda bai imani da kaddara ba. Da haka duk wanda ya karanta waɗannan hadisan shi nasa isarwa ne, amma asalin wanda ya faɗi hukuncin shine wa? Annabi. Amma wani sai ya zo ya ce maka yan izala suna kafirta mutane wai dan ba su yi imani da kaddara ba, duk da sau da dama ba su fiye faɗan laifin da yasa ake faɗar kafircin ba. Yan izala ba su kafirta kowa ba, su karanta nasi suka yi suka fassara, ba mu muka karzo min barataya aka ba mu. Me laifin wanda ya yi fassara? Ba yi da laifi. Wa fi riwayatin li Ahmad, a wata riwayar ta Imam Ahmad. Kuma abin da yasa da yawan mutanen nan ba sa so a faɗi kafirci kafirci, saboda sun san suna kafircin ne, ko ba haka ba? Bahaushe ya ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Yanzu idan na zo na ce kowa ya kula da aljihunsa, sai ka tsargu, to ɓarawo ne kai. In ba ɓarawo ba ne kai, ina ruwanka da kowa ya kula da aljihunsa? Ko ba haka ba? Da haka da kaji an ce kafiri, mutum ya tsorata, to ya san yana yi. Mutanen da suke cewa shehunnai alloli ne, shehunnai suna juya duniya, su shehunnai kaza ne, shehu yana da kumfa ya kunu, wannan musulmi ne? Wa fi riwayatin li Ahmad, a wata riwaya ta Imam Ahmad, inna awwala ma khalaqa Allah ta'ala al-qalama, farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Fa qala lahu, sai ya ce da alƙalamin, uktub, yi rubutu. Fajara fi tilka sa'a, manzo Allah ya ce nan take sai alƙalami ya ci gaba, bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamati, ya rubuta duk abin da zai faru har a tashi alkiyama. Daka duk abin da zai faru a rayuwarka ka sani an riga an gama, ba wani abu da zaka yi wanda Allah bai riga ya rubuta ba. Akwai abin da zaka yunkura yi, amma Allah bai rubuta zaka yi ba, da haka baka isa ka ida shi ba. Shi yasa sau da dama zaka ga kayi yunkurin yin wani abu, kana son yi amma ka kasa yi, kaddara ce bata rubuta maka zaka yi ba. Wani abin baka son ka yi kuma sai ka yi, kaddara ta rubuta sai ka yi, baka isa ka kuskure ba. Dole ka yi imani da wannan dan ka tabbatar da Allah mai cikakken iko ne, domin shi imani da kaddara na daga cikin abin da yake tabbatar maka shine ka yadda Allah mai iko ne. In ko baka yi imani da kaddara ba, ma'ana baka yadda da ikon Allah ba. Ai ita kaddara ana nufin ikon Allah. To akwai mutanen da suke ganin Allah ba akan komai yake da iko ba, akwai abin da shi ma yafi ƙarfin sa, wal iyazu billah. To Allah ko ba abin da yafi ƙarfin sa.
Subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayatin Ibn Wahab, a wata riwayar ta Ibn Wahab, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, faman lam yu'min bil qadari khairihi wa sharrihi aharaqahu Allahu bin nar. Duk wanda bai yi imani da kaddara ba, kyakkyawa ko mummuna, sai Allah ya kona shi da wuta. Ma'ana dan wuta ne. Bayan a hadisan baya an tabbatar da kafircinsa, to sannan kuma yanzu an tabbatar da wuta zai shiga, to sannan kuma a gaba za a tabbatar da in ya shiga dawwama zai, wanda wannan ya nuna maka cewa kafircinsa babban kafirci ne mai fitar da mutum daga musulunci. Kuma kai ka sani akwai mutanen da da yawa suna sallah amma ba su imani da kaddara ba. Akwai mutanen da da yawa suna zuwa aikin hajji amma wallahi ba su yarda da kaddara ba. Duk mutumin da wani abu zai same shi sai ya je wajen boka ya duba masa ko sai ya nemi sa'a, bai yarda da kaddara ba. Ma'ana kana jin boka zai iya canja kaddara? Bai isa ba, bai isa ba. To in ku kana sallah kana yin wannan baka imani da kaddara ba, wallahi sallar ka ba a bakin komai take ba. Domin musulunci ba sallah ba ne kadai, musulunci ba azumi ba ne ba kadai, musulunci ba aikin haji ba ne kadai. Akwai abin da sai ma ka yi shi sannan waɗannan suke samun gindin zama, shine imani. Farko sai ka fara zama musulmi sannan in kai sallah za ta karɓu. Sai ka fara zama musulmi sannan in kai azumi zai karɓu. To ko ba za ka zama musulmi ba sai ka yadda da kaddara. In baka yadda da kaddara ba ka fara sallah, to fa zuƙun aji aka yi maka, tsallan baɗaki aka yi ma. Da ka ɓata wa kanka lokaci kake. Ka dawo ka gyara imaninka da Allah dan ka yi aiki Allah ya karɓa, dan ka je lahira ka ci gajiyar ayyukan naka. Wa fil musnadi was sunani, ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da sunan na Imam Abu Dawud. An Ibn Dailami, daga Ibn Dailami. Ibn Dailami shine Abu Busur, wa yuqalu Abu Bishr, ko kace Abu Busur ko Abu Bishr, duk malamai sun faɗa. Sunansa na gaskiya shine Abdullahi ibn Fairuz, amma akan ce da shi Ibn Dailami. Qala, ya ce, ataitu Ubay ibn Ka'ab, naje wajen Ubayyu dan Ka'ab, fa qultu, nace, fi nafsi shay'un min al-qadari, ya Ubayyu dan Ka'ab, ni fa zuciyata tana sosuwa game da maganar kaddaran nan. Shi Ibnu Dailami tabi'i ne, Ubayyu dan Ka'ab kuma sahabi ne. Da haka shi tabi'i ya je yake tambayar sahabi, zuciyarsa ta kasa natsuwa akan kaddara, ya kasa fahimtar wai yaya sha'anin kaddaran nan yake. Fa haddithni bi shay'in la'alla Allah yuzhibuhu min qalbi, gaya mun wani labari ko zance ko hadisin manzo Allah tayu da shi Allah ya cire mun abin da nake ji daga zuciyata na rashin sakewa da sha'anin kaddara. Faƙala, sai Ubayyu ɗan Ka'ab ya ce da shi, law anfaqta mithla Uhudin zahaban, da zaka ciyar da dukiyar da ta kai kwatankwacin dutsen Uhud na zinare, ma qabilahu Allahu minka, Allah ba zai karɓa maka ba, hatta tu'mina bil qadari, sai in kai imani da kaddara. Ku lura da kyau, me yasa duk misali sai a ce da zaka ciyar da dukiya kaza ta zinare, ba a cewa da zaka kwana sallah, sai ake buga misali da ibada ta kuɗi, kuma kuɗin mafi tsadar kuɗi, saboda mutane sun fi jin zafin ibada kuɗi. Yanzu wani sai ya kwana ya wuni yana sallah, ya yi shekara yana azumi, amma sadaka 1000 sai ta gagare shi, saboda irin yadda zukatan mutane suke son me kuɗi. Yanzu nan sai ka zo ka tarar da mu a masallaci, kowa ya yi ƙabalu, kowa yana sallah cap cap, amma da an ce ai sadaka, da wuya duk yawan mu nan mu tara 10,000, sai an dage. Sai ka ji kuɗin suna kai kawo tsakanin 3,000 ne da 500 da ₦5 ko da 55, duk yawan mu. Amma cika masallaci bai wahal da mu ba, yo alwala a taho bai gajiyar da mu ba. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Ɗan adam yana da son kuɗi. To shi yasa annabi yake buga mana misali, ko da ibadar da ta fi muku wahala ce, ita ce ta kashe kuɗi, amma a samu wani jarumi zaƙaƙuri ya bugi ƙirji ya yi ta, kuma kuɗin ba jigari jigari canji ba. Domin yawanci idan aka tara kuɗin sadaka sai kaga canji sun fi yawa. Da wuya ne a nemi taimako kaga rafar 100,000, sai an yi da gaske sai kaga ‘yan 1,000 ƙwaya ɗaya, 500 ƙwaya ɗaya, ita ma ta yage a tsakiya. Amma naira biyar biyar kuwa sai ka rasa a ina mutane ma suke samo su, kamar tattalin su suke don su zo masallaci su bayar. Ka tambayi ma'aikatan banki, da kaga kuɗi canjaju sai ce kuɗin masallaci ne, an fi samun canji a can. Saboda mai ibadar kuɗi tana wahalar da mai mutane, saboda sanda suke wa kuɗi.
To amma manzon Allah ya ce da a ce zaka bugi ƙirji, ka fi ƙarfin zuciyarka, ka yakice son kuɗin, ka yi bajinta, ka ba da kuɗi mafi tsada shine zinare, amma baka yadda da kaddara ba, wallahi aikin banza kai, Allah ba zai karɓa ba. To abin da wannan yake nunawa, in kai ibadar da bata kai wannan ciwo ba ma, rashin imani da kaddara rusa ta zai yi. Domin babban ma ya rusa, wacce tafi maka zafi ma ya rusa, ina wacce bata kai ta ba, min babi aula. To da haka a nan Ubayyu dan Ka'ab yake cewa da Ibnu Dailami, Abu Busr ko Abu Bishir, an gane ko, Abdullahi ibn Fairuz, ya ce da shi, to bari in gaya maka ka gane girman mahimmancin imani da kaddara, da za ka yi sadaka da kuɗin da sun kai dutsen Uhudu kuma na zinare, Allah ba zai karɓa ba har sai in ka yi imani da kaddara. To kaga idan da kana ɗaukan abin da wasa, ka gane ba na wasa ba ne. Sai ce wa ta'alam, kuma sai ka san annama asabaka, duk abin da ya same ka, lam yakul li yukhti aka, daman ba zai kuskure maka ba. Da haka wani abu ya same ka, ka rinka aida na yi kaza, aida na yi kaza, da ɗin nan maganar banza ce, ba kai saka gujewa kaddara ba. Domin yana daga cikin kuskuren da mutane suke fadawa, kaddara ta same ka kuma ka zo kana da na yi kaza, aida kaza, aida kaza. Ba wani da kaddara ta same ka kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, qadarullahi wa ma sha'a fa'al, shikenan ka huta. Amma ka fara aida na yi kaza, aida na yi kaza, to ka faɗi ba nauyi. Ma'ana kana jin dabarar ka za ta iya sa ka yi escape, bata isa ba, kuma baka sallama wa Allah ba. Wannan zai sa kaddarar ta same ka kuma ka rasa ladan. Amma kaddara tana samun ka, kai saranda, ka ce haka Allah ya kaddara, kuma shi abin da ya so yake aiwatarwa, to sai ka samu kaddara, ladan kaddarar ka da girma da nauyi, ba a rage maka komai ba. Saboda daman abin da Allah yake so ya gani total submission, saranda, miƙa wuya, shi Allah yake so ya gani daga gare mu. To sannan kuma sai ka yadda wa ma akhtaka lam yakul li yusibaka, duk abin da kaga bai same ka ba daman ba naka ba ne, ba a rubuta maka shi ba, da haka ba wanda ya isa ya baka shi. Sai ya ce walau mutta ala ghairi hadha, kuma da zaka mutu ba akan wannan aqidar ba, lakunta min ahlin nari, wallahi wuta zaka shiga. Ana nufin min ahlin nari khalidina fiha. Ibnu Dailami, Abdullahi ibn Fairuz, kaga ya je wajen sahabi ɗaya shine Ubayyu dan Ka'ab. Ubayyu dan Ka'ab ga abin da ya gaya masa game da kaddara, sai ya sake canja waje, ya sake tafiya wajen wani sahabin dan ya sake tambaya, ya ji magana tana canjawa. Kala ya ce fa ataitu Abdullahi ibn Mas'ud, sai na zo wajen Ibn Mas'ud shi ma, wa Huzaifa ibn al-Yaman. Bayan Ibn Mas'ud shi ma ya gaya min, na kewaye na tafi wajen Huzaifa, wa Zaid ibn Sabit, na kewaye bayan Huzaifa na tafi wajen Zaid ibn Sabit. Sahabbai nawa kenan? Hudu, huɗu. Ubayy dan Ka'ab, Ibn Mas'ud, Huzaifa, Zaid ibn Sabit. Sahabi huɗu ya kewaya, kowa daban-daban, kowa bai san ya je wajen dan uwansa ba, kuma ya musu tambaya iri ɗaya, kuma ba su san yayi tambayar ba suka bashi amsa iri ɗaya. Ba zamanin waya ba ne ballantana a ce kafin ya zo ɗayan yawa ɗaya text ko ya gani a live. A'a, ba wanda ya san da abin, amma da yake abin haka yake, ya ce fa kulluhum, dukkaninsu, kowanne daga cikin su, haddathani bi misli zalika, ya gaya min irin abin da na farkon ya gaya min, shine Ubayyu dan Ka'ab, kuma ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ne ya faɗa. Da haka ka sani wannan magana haka take, ba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ba ne ya faɗa, ballantana a ce ƴan wahabiya ne. Shi ma Ibn Abdul Wahhab hadisin ya kawo, kuma ya faɗa maka reference, ko ma cikin Musnad na Ahmad, ko ma cikin sunan na Abu Dauda, zaka tarar da hadisan da lambar su da komai. Da haka in zaka bi gaskiya ka bi, in ba zaka bi ta ba ka san ka ki bin gaskiya ne, ba dan an kasa gamsar da kai ta fuskar hujja ba, sai dan bin son zuciyarka da ruɗin shedan. Da haka hadisun sahihun rawahu al-hakim fi sahihi, hadisi ne ingantacce, Imam al-Hakim ya rawaito shi a cikin sahihinsa. Ali Sheikh yake faɗa a cikin sharhin Kitabut Tauhid, Fathul Majid kenan, ya ce wa qad qala ba'd salafi, waɗansu malamai cikin magabata suna cewa mutumin da yake musu da ƙaddara, naziruhum bil ilmi, in kana so kai jayayya da shi dan ka dawo da shi daidai, to kar ka tafi kai tsaye ku yi magana akan topic ɗin ƙaddara, kar ka tafi can, ka yi magana da shi akan ilimin Allah. Ka yadda Allah yana da ilimi? Eh. To me ilimin yake nufi? Ya san abu kafin ya faru? Eh. Ya san yadda zai faru? Eh. Ya san wanda bai faru ba da ya faru ga yadda zai faru? Eh. Sai shine kaddarar.
Idan kai musun kaddara, to har ilimin Allah fa kai musu, domin kana cewa ne Allah bai san wasu abubuwan suna faruwa ba. In ka yadda ya sani, to ai da sanin shi ya nuna shi ya shirya su. Yanzu ko kai ne wani ya zo ya ce maka, ai ajiya an haura gidana an sace min babur, sai ya ce na sani, ba ya zama suspect ba? Ai sai kama shi kai shi wajen yan sanda, ya sani kenan. To ai saƙon kenan. Da haka wasu daga cikin magabata suka ce idan kana so ka tattauna da mutum a babin kaddara wanda bai san kaddara ba ko yake musunta, to kar ka tafi direct to the point kai masa magana akan kaddara, dawo da shi magana akan ilimin Allah. Domin wani zaka ga yana da awar ya yadda Allah yana da ilimi, amma yana musun kuma Allah yana da kaddara. To ba cinya ba kafar baya. In dai ka yadda Allah yana da ilimi, ya san kowane abu kafin faruwarsa da bayan faruwarsa, to abin nufi shi ya shirya, ai saƙon ya sani ɗin kenan. An gane ko? Fihi masail, wannan babun a ƙarƙashin sa akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, bayanu fardil imani bil qadari, bayani akan cewa imani da kaddara farilla ne, dole ne, ba wai zaɓi ba ne ba, dole ne kowa yadda da kaddara. In ko baka yadda da ita ba, kai ba musulmi ba ne, ko me kake yi kuma na musulunci. Asaniya, mas'ala ta biyu, bayanu kaifiyatil imani, bayanin yadda imani yake ma. Imani ba ana nufin ka waru wasu abubuwa ka zaɓa ka bar wasu ba, a'a, ka yi da duka, kuma da yadda Allah da manzansa suka ce ake yi, ba ganin dama ba. الثالثة, مسألة ta uku, ihbatu amali man lam yu'min bihi. Duk wanda bai imani da kaddara ba, duk abin da ya san ya taɓa yi na aikin alheri aikin banza ne. Sallarsa ce aikin banza ce, azuminsa ne aikin banza ne, aikin hajjinsa ne aikin banza ne, zakkarsa ce aikin banza ne, sadakarsa ce aikin banza ne. Me ake nufi da aikin banza? Ba za a bashi ladan ba. Domin Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk abin da suka aikata na aiki baje shi za mu mai da shi kura mu sheke shi. Abin nufi ba za mu ba su ladan ba, ba za su amfana da shi ba. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, al-ikhbaru anna ahadan la yajidu da'amal imani hatta yu'mina bihi. A cikin hadisi mun ji cewa ba wanda zai samu nutsuwa irin ta imani da jin daɗi a zuci irin na imani har fa sai in kai imani da me? Kaddara. Duk mutumin da bai imani da kaddara ba, za ka same shi kullum a firgice yake. Allah ya baka kuɗi, ya baka mulki, amma ka kasa nutsuwa saboda me? Baka yadda da kaddara ba. Domin duk mutumin da bai yadda da kaddara Allah ba, Allah yana sa masa firgici. Kuɗi ba sa kwantar masa da hankali, mulki baya kwantar masa da hankali, komai baya kwantar masa da hankali. Kamar yadda kuma da za ka rasa kuɗi, ka rasa mulki, in dai ka yi imani da kaddara, sai a same ka me? Hankalinka a kwance. An gane ko? Hankalinka a kwance, baka cikin damuwa. Amma duk abin da za a baka na abubuwan duniya, in dai babu imani da kaddara, to wallahi hankalinka ba zai kwanta ba. Da haka ko wannan ya isa ya nuna maka muhimmancin imani da kaddara. Yana sa mutum ya rayu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, babu tashin hankali, babu kaza, babu kaza. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, zikiru awwali ma khalaqa Allah. A cikin karatu mun ji menene farkon abin da Allah ya fara halitta a duniya, shine me? Alƙalami, da hadisi tabbatacce ingantacce daga annabi. As-sadisa, na gaya mana akwai waɗanda suke rikicewa a lissafi, domin rikicewar lissafi ne. Na farko su kawo hadisan ƙarya wanda ba su tabbata ba. Na biyu kuma su da kansu su ƙaryata kansu, su zo su ce maka annabi shine farkon halitta, kuma su zo su ne maka maulidi suna cewa ga ranar haihuwarsa. Wannan ba cinya ba kafar baya. Ka ce shine farkon halitta, kuma ka zo kana cewa ga ranar da aka haife shi. Kuma ka zo ka ce dan wane jikan wane jikan wane. Ka taɓa ganin ɗan da ya girma babansa? In ka ce shine farkon halitta, to which means shine me? Ya riga iyayensa zuwa duniya. To wani ɗa ne ya riga iyayensa zuwa duniya? Babu shi. Wannan tufka da warwara ce. Wannan da common sense kenan, lafiyayyen hankali. Kuma su sau da dama suna ganin wai in sun ce annabi shine farkon halitta yabo suka yi. A ina ne aka ce maka mutum ya zama farkon halitta yafi wanda ya zo na biyu? Ba inda Allah ya ce wannan yabo ne. Inda haka ne, to ai da duk musulmi sun girmi kafiran duniya. Amma kafirai ne suka girme ka, kuma duk da haka sun fi ka wajen Allah? Saboda shi girman shekaru ba da shi falala take tabbata ba. Annabawa duk sun girmi manzon Allah a shekaru, amma ya fi su daraja. Saboda girman shekaru ba shi ne falala ba. Yau sau da dama sai ka haifi ɗaɗan ya zo ya fi ka ɗaukaka a duniya.
Ya fi ka ilimi, ya fi ka kuɗi, ya fi ka kaza, duk ya samu ɗaukakar duniyar da kai baka samu ba, amma ka fi shi a shekaru. Kaga girman shekaru ba shine me falala ba. To amma su sai suka ɗauka girman shekaru shine falala, shi yasa suke cewa annabi shine farkon halitta. Shi yasa Bahaushe ma ke da wani karin magana wanda da mun fahimce shi mun tsaya a kansa za mu gane. Bahaushe ya ce wai a banza talaka ya girma sarki. To me amfanin girman? Duk girman da kai wa sarki dai kai zaka je ka durƙusa ka gaishe shi. To ashe girman ya zama na banza. To da haka girma na shekaru ba ma'auni ba ne na falala, sai dai a wajen wanda ba su gane ba. Shi yasa da annabi ya ce wanda zai muku limanci, bai ce wanda ya fi ku shekaru ba, sai ya ce me? Wanda ya fi ku ilimi, ilimin Qur'ani shine liman. Zai iya yiwa ɗanka ya fi ka ilimin Qur'ani, in an zo sallah shine liman ba kai ba. Baka cewa ni ne babanka. A haka mu fahimci wannan. Na tsaya in yi dajiya a nan saboda na san matsalar tana daga cikin matsalolin da suke rikitar da wasu a lissafi. Rashin ilimi shi yake sa mutum ya ɗauki abin da ba falala ba ya mai da shi falala. Ba inda Allah ko annabi a cikin hadisi ko a Ƙur'ani suka ce girman shekaru shine falala, ko ana ƙirdan ya shi cikin falala. Girman shekaru baya zama falala shi kaɗai. Haka mu fahimci wannan. Yawwa, inda girman shekaru shine falala, to ba Annabi Adamu ne zai zama uban kowa ba, da manzo Allah shi zai zama me? Uban kowa. To amma Allah ya turo Annabi Adamu ya zama uban kowa, har shi manzo Allah Adamu babansa ne. Amma tare da haka manzo Allah kuma ya fi Adamu daraja a wajen Allah. Da haka mu fahimci wannan. Karatu shi yake sa ka waye, karatu shi yake sa ka gane me yabo, me kuma ba yabo ba, me abin da mutane sun ɗauke shi yabo ne, amma a wajen Allah ba yaban ba ne. Da ilimi ake tantance wannan. Da haka a cikin karatu Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ya ce zikiru awwali ma khalaqa Allah. Mun fahimci farkon abin da Allah ya halitta domin an faɗa a cikin hadisi shine alƙalami. As-sadisa, mas'ala ta shida, annahu jara bil maqadiri, alƙalami ya gudana da rubuta ƙaddarori fi tilka sa'a, tun daga lokacin da Allah ya ce da shi yayi rubutu ila qiyamis sa'a, har zuwa tashin alkiyama, duk abin da zai faru alƙalami ya rubuta. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, bara'atuhu sallallahu alaihi wasallam mimman lam yu'min bihi. Manzo Allah ya yi fito na fito da wanda bai yarda da kaddara ba, domin ya ce duk wanda ya aika ya mutu bai yi imani da wannan ba, falaisa minni, ba ni ba shi. Athamina, mas'ala ta takwas, adatu salafi, al'adar sahabbai da tabi'ai, su ne magabatan wannan al'umma na alkhairi, fi izalati shubhati, idan rigima ta taso a gari. Domin ku sani al'umma, Allah ba zai tashi alkiyama ba, ma'ana al'umma ba za ta taɓa zama babu rigingimu na ilimi a cikinta ba, ba za a zauna ba. Abin da yasa yanzu abubuwan suka fi shahara saboda yanzu akwai social media. Amma tun da Allah ya yi duniya haka mutane suke, da muminai da kafirai da munafukai, kuma kullun cikin gwagwarmaya ake, kullun cikin gwagwarmaya ake. Yadda zaka gane duniya cikin rigima take, da kana yaro ne baka sani ba. Lokacin da kake yaro baka sa wando, baka san darajar rufe tsaraici ba, sai ka ɗauka kowa ya tafi tsirara ma in ya ga dama. Amma da ka girma kai hankali ka san wando, sai ka gane ashe ba za a iya tafiya ba sai da wando, saboda yanzu ka girma ka san wando. Lokacin da baka kai aure baka san matsalar cefa ne, in ana ce maka tumatir ya tsada ba ruwanka da shi, in me haɗin ka da shi? Kai a kwano kuke haɗuwa, ba siyowa kake ba. To amma lokacin da ka girma kai aure, a lokacin ka fara sanin matsalar kuɗin cefa ne, da tumatir ya tashi sai ka sani, da ya sauka sai ka sani, da magi ya ƙara kuɗi sai ka sani. Daman ba wai yanzu magi ya fara ƙara kuɗi ba, tuntuni yana ƙara kuɗi, ba ka zo wajen ba ne. To da yawan mutane ba sa gane matsalar rayuwa, in suka zo sai su ɗauka yanzu ne duniyar ta rikice, daman a rikice take, rikicin ne bai zo kanka ba. In ka ji wane yana ana zaman lafiya, garinsu ne bai kama da wuta ba. Lokacin da na wasu yake ci, kai kana ganin ana zaune lafiya saboda kai naku bai kama ba. Amma ranar da naku ya kama sai ka ɗauka duk garuruwa cin wuta suke yi, saboda yanzu abin ya zo kanka. Ina fata an gane. To ka fahimci rayuwa da kyau, domin da yawa mu masu wa'azi muna fuskantar irin wannan kalubalen. Zaka ga mutane suna cewa ku to ku kun shiru mana, kai sai ka faɗa, wani ma masoyi ne, wani ɗan uwan, to kai shiru mana, duniya ba a shiru, ai tunda Allah ya sanar da kai shiru ba naka ba ne, shiru ba naka ba ne ba. In kuma kai shirin azaba ce, to ba gwanda kai magana ka tsira ba. Wa iza akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu.
Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati har zuwa ƙarshe. Shi ma sai ka ce masa da ɗan kasuwa ne, to tunda ana samun matsala a kasuwa ka daina fita man, zai yadda? Ai ba zai yiwu ba. Wato haka Allah ya tsara rayuwa, ba wanda ya iya tsara rayuwa kamar Allah. Duk inda ya aje ka a wajen sai ya sa ka yadda da gwagwarmayar wajen. Yanzu duk haɗarin da ake yi na sace mutane a hanyoyi da kaza, ka je kantin Kwari ka ga yanzu, yanzu zaka tarar da motoci suna lodi, kuma inda ake faɗan za a tafi. Yanzu mutanen da suke tahowa daga Zamfara ta ina ne, in kai ne sai ka ce to su daina zuwa man, wallahi ba za su daina zuwa ba. Wani zai ce maka an kama shi ya kai sau uku ya ba da kuɗin fansan ya fito. In ka ce to malam ku daina fito, ya ce malam to in ba mu fito ba ya zami? To haka duniya take, duk inda kake akwai ƙalubalen wajen, kuma dole ka ɗauka. In ma baka ɗauka sai ma ka ɗauka, wallahi baka isa ka ce ba za ka ɗauka ba, sai ka ɗauka, sai ka ɗauka, baka isa ba. Saboda haka Allah ya ƙaddara rayuwar, ya aje kafirai kuma ya sa musu dakiya akan kafirci, yayi musulmai ya sa musu dakiya akan musulunci, yayi malamai ya sa musu dakiya akan fatawoyin ilimi, yayi jahilai ya sa musu dakiya akan zage-zage, kowa da inda aka aje shi. To amma cewa an aje ka a cikin jahilai masu zagin malamai, wannan ba hujja bace ta ka ci gaba da zagin. A ka gane akan bakin layi kake dan ka daina. Kamar yadda in kai talaka ne, ai baka cewa to na haƙura da talaucin ba zan nemi kuɗi ba. A ƙoƙari kake ka fita daga layin talaka ka zama layin me? Masu kuɗi. In baka da lafiya baka cewa to shikenan Allah ya kaddara min ni mara lafiya ne haka zan rayu. A'a, sai ka tafi asibiti neman magani dan ka dawo sahun masu me? Lafiya. To haka ake yi. Idan ka gane layin da kake kai ba mai ci ba ne, to ƙoƙari kake ka canja ka dawo mai ci. In ka gane ba mai kyau ba ne, ƙoƙari kake ka canja ka dawo mai kyau. To haka rayuwa take. Baka cewa ni haka Allah ya yi ni, ni haka zan rayu. Baka fahimci rayuwa ba. Wani Allah yakan yi shi a matakin farko akan layi mai kyau, daga baya kuma sai fanɗarar da shi. Wani kuma a farko akan layi mara kyau, daga baya sai ya dawo da shi. Wani kuma tun farkonsa akan layin mai kyau yake kuma da shi zai dire. Wani kuma tun farkonsa akan layin mara kyau yake kuma da shi zai dire. Wal iyazu billah. To da mu fahimci wannan da kyau. Ita rayuwa ƙalubale ce. Idan baka gamu da ƙalubale akan gwagwarmayar yaɗa addini ba, to zaka gamu da ƙalubale akan gwagwarmayar neman tuwo. Ubangiji ya faɗa a hadisi kudusi, duk wanda ya watsar da addini ya rungumi duniya, to zan bar shi da ita kuma za ta yi ta wahalar da shi. Amma duk wanda ya rungumi addini, Allah ya ce to ni kuma zan jawo masa duniya sai ta bi shi, ko tana so ko ba ta so. Da ka damuwa biyu ce a rayuwa, ko ka damu da addini ko ka damu da duniya. In ka damu da addini sai Allah ya kwantar maka da hankali a ɓangaren damuwar duniya. In kuma ka ƙi damuwa da addini, rayuwa ce tafi damunka, to za ka gamu da wahalarta. Kuma ka sani addini yana da shahidai, tuwo ma yana da shahidai. Sai ka zaɓi shahidin me za a yi, ko shahidin tuwo ne ko shahidin addini, ko kai mutuwar shahada irin ta ƙuda a miya, ko kuma kai mutuwar shahada irin ta manyan mutane, ta annabawa, ta manzanni, ta sahabbai. To kuma kowace akwai hanyar da ake bi. To da haka dai magabata na ƙwarai sun kasance idan rigingimun duniya suka taso, aka samu wani yana cewa shi sharifi ne ga kaza kaza, wani yana cewa ma ai a iya kaza, wani yana cewa Shehu ma Allah ne, wani yana cewa in an yi saki in ba da larabci ba sakin bai ba. Wani gauɗe sabon yanka da na gani. Wani malamin shi'a ne da tuntume man rawaninsa, him kamar kayan wanki, amma wai fatawarsa ci ne wai duk mutumin da ya saki matarsa ba da larabci ba wai sakin bai ba. To abin tambaya shine, auren da larabci aka ɗaura? Sai ka ce auren ma in ba da larabci ba bai ɗauri ba. To duk irin waɗannan rigingimin tun a zamanin sahabbai in sun taso ina ake kai su? Wajen malamai. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi malamai. Ba za a zo ana rigimar addini ka je ka samu wani ɗan tasha ka ce shi zai fayyace maka, to ya ce me? Sai dai da dagula ma. Ba za a zo ana rigimar addini ka ce ka tafi asibiti ba. Likitoci ba su suke warware matsalar addini ba, su ma akwai tasu da suke warwarewa. In cikinka ne yake ciwo ya kulle sai ka tafi asibiti. Amma matsalar addini qala Allahu qala rasuluhu, to sai a tafi wajen wa? A wajen malamai. To da haka Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce adatu salafi, al'adan magabata na ƙwarai, fi izalati shubhati, wajen kawar da rigingimu na addini, Bi su'alil ulama, tambayan malamai ake sai a samu waraka. Attasi'a, kuma malaman nan malam mai Ahlari ya faɗa suwaye? Almuttabi'ina li sunnati Muhammad, masu bin sunnan Annabi Muhammad, ba malaman gargajiya ba, ba malaman bid'a ba. A'a, mai Ahlari ya ce wa yas'alal ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad. In ka tashi tambayar malamai, kayi koyi da masu bin sunna, ba masu yaƙatta ba. Attasi'a, mas'ala ta tara ta ƙarshe, innal ulama ajabuhu, malamai sun amsawa Abdullahi ibn Fairuz, Abu Bishir ko Abu Busr ibn Dailami, lokacin da ya tambayi Ubayyu, ya tambayi Ibn Mas'ud, ya tambayi Huzaifa, ya tambayi Zaid ibn Sabit, sai suka amsa masa bima yuzilu shubuhatahu, abin da ya warkar da rigimar da take cikin zuciyarsa, ya cire masa kokonto da shakka. Wa zalika annahum nasabu alkalama ila rasulillah. Su ma malaman, saboda ba maganar ra'ayin kansu suka faɗa ba, me suka dogara da shi? Maganar Annabi. Duk malamin da zai amsa maka fatawa da ra'ayin kansa, ka rabu da shi. A'a, malami ya jawo maka aya, ya jawo maka hadisi, ya jawo maka maganar sahabbai, shine magana. Amma a tambaye ka me hukuncin kiɗa, ka ce kiɗa wai kamar kwalba ce, sai abin da aka ɗura mata. Wannan magana ba aya bace, ba hadisi ba ne. Ko a tambaye ka me bid'a, ka ce tuwon masara bid'a ne, Annabi bai ci ba, tuwon dawa bid'a, wannan ba aya bace, ba hadisi ba ne ba. Al ilmu qala Allah, qala rasuluhu wa qala sahabatu, laysa bitamwihi. Ibn al-Qayyim ya ce ilimi shine Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ce, ba wani rigima a ciki. Amma duk mutumin da yake amsa fatawoyin mutane da kwatance kwatance da misale misale, wannan dan murfa, dan burabura ne, dan wanki ne, ba malami ba ne ba. Da haka ba irin wannan malaman ake makana in kana da rigima addini ka tafi wajen su ba, ba irin wannan ba. Ba wanda za su rinka ce maka an yi mafarki wani shehu ya tashi babu fuka-fiki, an yi mafarki wani shehu ya yi tafiya ba kai, an yi mafarki wani shehu kafarsa ta cire. Wannan magana ce, mafarki kowa ma yana iya yi. Yanzu in mafarki nake buƙata, sai ka gaya min na wani? Nawa ma ba ya ishe ni ba. In ka ce in bi na wane, to ni nawa zai bi nasa? In ka ce in bi mafarkin uban wani, na uba nawa zai bi? Ai in mafarki ne, kowa ya ci tuwon gidansu, amma Allah da ma'aiki shi kowa zai bari ya zo abi. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.